Mutane huɗu ne aka kashe a kudancin Lebanon yayin da Isra'ila ke ƙara zafafa hare-haren ramuwar gayya akan iyakar ƙasar da Lebanon. Wani gidan talabijin na Lebanon Mayadin ya ce wani harin da Isra'ila ta kai ta sama a kusa da garin Tir Harfa ya kashe ma'aikatan ta biyu, wakilin su guda da mai ɗaukar bidiyo ɗaya. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ruwaito cewa mutum na uku da harin ya faɗa mawa ya rasu.
In recent days, the cross-border shelling and rocket fire on the Lebanese-Israeli border.
Wakilin BBC ya ce a cikin 'yan kwanakin nan hare-haren da kuma harba makaman roka akan iyakar Lebanon da Isra'ila na ƙara tsananta. Isra'ila ta kuma zargi Hezbollah da harba makami mai linzami kan wani ƙauye na Isra'ila a safiyar yau. Shugaban Hamas Ismail Haniya ya ce ƙungiyarsa na dab da amincewa da abin da ya kira sasantawa da Isra'ila bayan shafe sama da makonni 6 ana gwabza faɗa. Wata sanarwa ta ce Hamas ta aike da saƙo ga Qatar, wadda ke shiga tsakani kan tattaunawar sako mutanen da aka yi garkuwa da su daga kudancin Isra'ila. Gwamnatin Isra'ila bata ce komai ba kan batun.
The Israelis don't want a ceasefire per se, but they are.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila bata amince da batun tsagaita wuta ba, sai dai ta amince a tattauna kan batun kai kayan agaji a Gaza. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mace-macen ƙananan yara da ke faruwa a Gaza sakamakon rashin ruwan sha da fetur mummunan lamari ne da za a iya kaucewa faruwarsa. UNICEF ya ce adadin masu kamuwa da cutar kwalara ya ƙaru da kashi 10 tun soma yaƙin Gaza. Sauran cututtukan da yara ke kamuwa da su sun haɗa da ƙazuwa da ƙarambau da cututtuka da suka shafi numfashi a Gazar. A wani labarin, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce babu sauran wani asibiti da ke aiki a arewacin Gaza. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Dakarun RSF a Sudan sun ce sun ƙwace sansanin soji na huɗu a yankin Darfur, ɗaya daga cikin yankunan da aka fi fama da rikicin da aka kwashe watanni 7 ana gwabzawa. Dakarun na RSF sun ce sun ƙwace sansanin da ke El Daein, babban birnin gabashin Darfur, wurin da mutane da dama suka tsere saboda kasancewar rikicin cikin 'yan kwanakin nan. Sojojin Sudan dai sun rasa iko da sansanin su na kudanci da yammaci da kuma tsakiyar Darfur.
Almost all of Darfur is now in the hands of the Rapid Support Forces.
Wakilin BBC ya ce kusan gaba ɗaya yankin Darfur ya koma hannun dakarun RSF yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin fada a El Daein. Ana zargin dakarun na RSF da kashe-kashen ƙabilanci a yankin na Darfur. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce turmutsutsun da aka samu a filin wasa na Brazzaville ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 37 tare da jikkata wasu da dama. Lamarin dai ya faru ne a wajen tantance matasa 'yan shekara 18 zuwa 25 domin shiga aikin soji. Rundunar sojin ƙasar ce ta sanar za ta ɗauki matasa 1,500 aiki. Rahotanni na cewa tun daren jiya matasan suka yi dandazo a filin wasan domin samun shiga cikin waɗanda za a tantance a yau. Gwamnatin dai ta ce ta kafa kwamitin bincike kan lamarin tare da shawo kan matsalar. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya ce kungiyarsa na gab da amincewa da abin da ya kira sasantawa da Isra'ila bayan shafe sama da makonni 6 ana gwabza faɗa. Wata sanarwa ta ce Hamas ta aiki da sako ga Qatar, wacce ke shiga tsakani kan tattaunawar sako mutanen da aka yi garkuwa da su daga kudancin Isra'ila. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Akwai fatan cewa yarjejeniyar da ƙasar Qatar ke shiga tsakani za ta haifar da sako wasu waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a madadin tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin Falasɗinawa fursunonin yaƙi daga Isra'ila. Shugaban ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh ya bayyana a wata sanarwa a yau cewa ana gab da cimma yarjejeniyar. Kalmar hudna da aka yi amfani da ita a cikin sanarwar na da alaƙa da irin yarjejeniyar da ba ta dindindin ba. Mai magana da 'yan ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya ce ana gab da kaiwa matakin da ba a taɓa kaiwa ba na cimma yarjejeniyar, ya kuma ƙara da cewa zaman tattaunawar ya kai wani muhimmin mataki na ƙarshe. Babu dai wani martani farar ɗaya daga Isra'ila, amma kuma yayin da yake magana gabanin sanarwar shugaban ƙungiyar ta Hamas, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa ba za su daina faɗan ba har sai an dawo musu da mutanensu da aka yi garkuwa da su gida.
Manyan jami'an gwamnatin Amurka su ma sun yi tsokaci game da yarjejeniyar kan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin a matsayin cewa ana gab da kaiwa gaci. Mai magana da yawan fadar White House kan harkokin tsaro, John Kirby, ya shaida wa manema labarai cewa sun yi amanna an kusa kaiwa ga cimma yarjejeniyar, kuma za su ci gaba da shigewa gaba wajen ganin an tsagaita wutar jin kai. Yayin da yake magana daga birnin Amman na ƙasar Jordan, shugaban ɓangaren sadarwa na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Toby Fricker, ya shaida wa BBC cewa hukumarsa za ta yi lale marhabin da sanarwar tsagaita wutar.
If there's an immediate humanitarian ceasefire, which UNICEF and many others have been calling for, then yes, then we need to bring in the supplies.
Ya ce muddin aka samu tsagaita wutar jin kai da gaggawa wacce UNICEF da sauran kungiyoyi da dama ke kiraye-kiraye a kai, ko shakka babu za mu shigar da kayan agaji ba tare da ɓata lokaci ba zuwa matsugunai da kaiwa ga mutane a duk inda suke a zirin Gaza da a duk inda ake buƙata, wanda kusan a ko'ina ne. Don haka wannan na da matuƙar muhimmanci saboda muna fargabar fadawa cikin afkuwar wani sabon bala'i na ɓangaren barkewar cututtuka da kuma tsananin hunturu da ke gabatowa. Yanayi a cikin waɗannan matsugunai masu cunkoson jama'a mai munin gaske ne.
Very densely packed shelters are horrific.
Duk da cewa ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ICRC ba ta cikin zaman tattaunawar sakin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin, shugabarta Mirjana Spoljaric na ƙasar ta Qatar, kuma ƙungiyar ta ce a shirye take ta shiga duk wani shirin sakin fursunonin yaƙin da ɓangarorin suka amince a kai nan gaba. ICRC ɗin, wacce ke samar da agaji ga Gaza, ta taimaka wajen shirya kai fursunonin yaƙi hudun da Hamas ta saki zuwa gida.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To a jamhuriyar Nijar yau ne kotun ECOWAS ko yawo ta saurari karar da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta shigar domin kalubalantar ƙungiyar game da wasu matakai da ta ɗauka domin ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Kotun da ya ta da ranar 7 ga wata mai zuwa domin yanke hukunci kan shari'ar. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gwamnatin mulkin sojan ƙasa ta Nijar ce ta shigar da ƙara a kotun ta ECOWAS ko yawo, inda ta kalubalanci matakin ƙungiyar ta yammacin Afirka da azamata takunkumai ba bisa ƙa'ida ba, a matsayin martani kan juyin mulkin da sojojin suka yi ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara, wanda ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Bayan sauraron karar ne da aka yi ɗazun nan a Abuja, kotun ta ayyana ranar 7 ga watan Disamba mai zuwa a matsayin ranar da za ta yanke hukunci kan wannan kara. Metar Ahmad Mamman na daga cikin lauyin da suka kare gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya ma manema labarai a Abuja ƙarin bayani kan shari'a, yana cewa.
A yau dai maganar muka yi saboda a dakantar da wannan takunkumi da sai da yawo ECOWAS ta ɗauka kenan bisa Nijar, saboda halin da suka sa mutanen Nijar a yau. Saboda shi ne muka zo a gaban koti muka tambayi koti kan take ɗaukan decision wanda yake za ta nuna cewa da wannan matakai da ECOWAS ta ɗauka ba ta ɗauke su ba bisa ka'ida, ta taka dokokin ma community wannan na ECOWAS. Kan ake zuwa a wannan shari'a ma mu mun ce to a dakantar da wannan takunkumi da ECOWAS ta ɗauka bisa Nijar.
Tuni su ma 'yan ƙasar suka fara bayyana fatan su game da wannan hukunci mai zuwa, inda wasunsu ke cewa.
To ita dai kotu, in aka ce kotu gidan gaskiya ne kuma gidan shari'a ne. To dai abin da muke fata a ra'ayina.
Yayin da takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ta ECOWAS ta kakabawa jamhuriyar Nijar ke ci gaba da wanzuwa, gwamnatin Najeriya har yanzu bata karɓa kiraye-kirayen da 'yan kasuwa suka jima suna yi mata ba na ta duba yiwuwar buɗe iyakokinta da jamhuriyar Nijar, saboda amfanin da ke tattare da yin hakan wajen ƙara haɓaka kasuwanci, musamman a arewacin Najeriya. Iyakar shigowa Najeriya daga Nijar ta Lolo da ke jihar Kebbi a arewa maso yammacin Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin iyakokin da yanzu haka akwai manyan motoci makare da kaya waɗanda rufe iyakokin ya rutsa da su, kuma har yanzu direbobi da sauran ma'aikatan motocin suna nan suna jiran tsammanin lokacin da ba su da tabbas a kansa, wato lokacin da za a buɗe iyakokin su samu su wuce. Umar Yusuf direban tirela ne da ya fito daga Nijar, rufe iyakar ta rutsa da shi a iyakar ta Lolo.
Mura da ake liƙe bodan nan a yau muka zo, ga mu baki da hanci, mu ba mu tafi gida ba, mu ba mu zo ba, muka samu hanya muka huce.
Shi ma Ali Abu direba ne da matsalar ta shafa.
Babu abinci, babu ma ruwa, ga soboro. Don Allah sai yana roƙe ne gwamnati su samu su buɗe hanya.
Masu ruwa da tsaki ga harkar hulɗaya tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare na ganin ci gaba da kasancewar iyakokin a rufe ci gaba da gurgunta tattalin arzikin arewacin Najeriya ne da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma ƙara gurgunta hulɗaya ta mutanen ƙasashen biyu.
Shugaban ƙungiyar masu fiton kaya na arewa maso yammacin Najeriya, Aminu Dan Iya, ya jaddada kira ga gwamnatin Najeriya.
Gwamnatin tarayya, kiran da muke gare ta, ai gwamnati ce wadda ta zo bisa ga zuma adalci a ƙasa, za ta taimaka ta dubi yanayin da 'yan arewa suke ciki da kuma halin rayuwa na mutane a yau. Ta ba da dama a biya harajin gwamnati, kayayyakin da su shige cikin ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba. Shi yasa muka tura wakilai a Abuja domin su wakilce mu kuma su tabbatar da duk wani abu za su shi mai yiwuwa ba tare da rayuka sun kai ga ɓaci.
Su ma masu kasuwanci da al'ummomin da ke zaune akan iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar har yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba ga fatar da suke da ita ta ganin lokacin da za a buɗe iyakokin.
Sunana Alhaji Usman. Hakikanin gaskiya sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya yanzu muna cikin wani yanayi na matsatsi, kasuwanci ya taɓarɓare gaba ɗaya, ba a shiga ba a hita. Najeriya ba ta sai da Nijar, Nijar ba ta sai da Najeriya, da haka muna fata.